Ana yin sa ne da gaugawa, ba a sa masa rana sai nan gaba, sai nan da shekara kaza zan fara karatu. A'a, gaggawa ake yi wajen neman ilimi. To sannan kuma lalle a abokanci kyakkyawan niyya. Wallahi idan akwai niyya mai kyau, ƙanƙanin ilimi sai ya ishe ka. Amma idan babu kyakkyawan niyya sai ka tara ilimi da yawa, amma ba zai maka amfani komai ba. Ba ilimin ne babu ba, niyya ce ba ta da kyau. Niyya ce ba ta da kyau. Masu hikima sukan kwatanta ilimi a ikhlasi a wajen neman ilimi da gishiri a cikin abinci. Ba a taɓa sawa abinci daidai da gishiri daidai da yawansa. In ma ka sa aka ɓata shi za ka yi. Yanzu ka ce shinkafa kwano ɗaya, gishirin dafa ta kwano ɗaya, zai za ta ciwu? To me yasa? Saboda tasirin gishiri. Shinkafa kwano ɗaya, cokali ɗaya na gishiri zai ishe ta. To ikhlasi tasirinsa ɗan kaɗan sai ya ishe ka abubuwa da yawa. To ina kuma ga yayi yawa? Shi baya yawa, ba ma kamar gishiri ba ne ba. Da haka duk yadda za ka yi, duk abin da za ka yi, kalli Allah. Shi daman Allah inda yake kallo a jikin bayinsa zuciya ce. Duk abin da za ka yi, Allah ba zai kalli komai a jikinka ba. Farko zuciyarka yake lekowa, dan wa kai, me manufarka ta yi, me kake so ka cimma in ka yi. To da ya ga dan shi kake, ya hutar da kai. Da haka kar mu sakaci wajen yin abu dan Allah, mu ta roƙon Allah ya sa dukkan ayyukan mu su zamo dan shi. Kada kallon bayi ya ruɗe mu, in muka yi haka mun yi asara. Bayi ba za su iya maka komai ba, Allah kaɗai shi zai iya maka. Da haka Ubangiji ya yi shaida ga Abdullahi ɗan Ummi Maktum ta fuskar ikhlasinsa, ya ce wa huwa yakhsha, kuma yana tsoron Allah. Shine abin da da yawa daga cikin sahabbai suke cewa wallahi da mu Allah zai mana irin wannan shaida mun gama. Abdullahi ɗan Abbas ya ce da a ce Allah zai gaya mun ya karɓi aiki na ƙwaya ɗaya, da ni na huta, da farin ciki ya ishe ni. Aka ce ƙwaya ɗaya kaɗai bayan kana da ayyukan da yawa? Ya ce ɗaya ma kaɗai in ya ce ya karɓa. Ya ce saboda Allah ya yi shaida ya ce baya karɓa sai daga mai tsoronsa. To in ya ce ya karɓi nawa ɗaya, ai kamar ya ce ni mai tsoronsa ne. Ya ce to wannan shaidan nake so, ita nake so kawai. Shine malamai suka ce yana daga cikin bambancin duk wani yabo da Allah zai wa kowa da yabon da yake wa sahabban annabi. Duk inda Allah zai yabi sahabbai, ku lura da kyau, farkon abin da yake cewa na kalli zuciyarsu akwai tsarki. Ya ayyuhal ladina amanu, Ubangiji subhanahu wataala ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san me yake cikin zuciyarsu. Wannan ta fi ƙarfin kowace shaida. Duk shaidar da zaka yi wa ɗan adam in kai ba Allah ba ne, shaida ce ta zahiri. Ita ko shaida ta zahiri kamar fenti ne na jikin gida, yana koɗewa, yana ƙone kokewa. Amma ita in shaida ce ta zuciya, to ita ba ta tashi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ya san me ke cikin zukatansu ne. Daga cikin abin da ke cikin zukatansu suna da tsoron Allah. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Sahabbai, wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, sai ya ce ulaika humur rashidun, fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun Hakim. Da haka wa huwa yakhsha, shi Abdullahi dan Ummi Maktum yana cike da tsoron Allah. Kaga kenan shi ya fita daga cikin fala takhshawhum wakhshawni, shi yana cikin masu tsoron Allah, allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. To shine malai ya ce wa huwa yakhsha, ay Allah, yana tsoro ai na Allah. Halun, shi ma hali ne min fa'il yas'a, na fa'ilin yas'a, ai hala kaunihi yas'a wa hala kaunihi yakhsha. Wa huwa al'ama, shi dai makahon shi ake nufi. Fa anta anhu talaha, kai kuma kayi buris da shi, ka rafkana gaburansa. Malai ce fihi hasbu ta'il ukhra, a nan man an shafa ɗaya ta ɗin fil asli, a asali, domin asalin talaha ta talaha ne shi ma ma'anarsa shine ai ta tashagalu, kai kuma ka shagaltu gaburansa, hankalinka yayi wani waje ba inda yake ba. Bidu'a man yu'ridu, kana kiran wanda yake bijirewa, amma ji ita bihi gaburan abin da ka zo masa da shi, wala yakhsha Allah, shi ko baya tsoron Allah. Sai Allah ya ce me?
كلا إن إنها تذكرة فمن شاء ذكره.
Ubangiji ya ce kalla tabbas. Mala ya ce ai la tafa'alu misla zalika, abin nufi ana cewa da annabi kar ka sake irin haka. Shine Imam al-Qurtubi ya ce kalla ɗin nan kalimatu rad'in wa zajarin, kalma ce ta tsawatarwa, kalma ce ta fada. Ai mal amru kama tafa'alu ma'al fariqaini, abin da kai tare da ɓangarorin nan guda biyu ba haka ya kamata ka yi shi ba. Ai la tafa'alu ba'daha mislaha. Qurtubi ya ce ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama kar ka sake aikata irin haka bayan yau. Shine ya ce min iqbalika alal gani, wanda shine tattaruwar hankalinka wajen sauraron mawadaci, wa iradika anil mu'minil faqiri, amma da kawar da hankalinka ga baran mumini wanda yake talaka. Wallazi jara minan nabi, Imam al-Qurtubi ya ce wannan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi, kana tarkal aula, shine abin da malamai a wani lokaci suke ce da shi tarkul aula. Domin malamai suna da tattaunawa game da ayyukan annabawa wanda Allah ya ce ba daidai ba ne ko ya musu faɗa ya ce kasa sake a Qur'ani, wanda suna nan da yawa game da abin da ya shafi isma, mas'alatul isma. Annabawa ma'asumai ne, to amma me kalmar ma'asumai take nufi? Ma'asumai ana nufin ba sa laifi kwata-kwata? Sai wasu malamai suka ce to ai ga ayoyi da yawa a Qur'ani sun tabbatar da annabawa laifi. Kamar Annabi Adamu, Ubangiji ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adamu ya saba wa ubangijinsa, daga nan ya shiga rudu. Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Kamar Annabi Musa yayi duka an mutu. Fawakazahu Musa faqada alaihi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Da ire-iren wannan, irin su annabi Yunus wanda ya bar inda Allah ya tsayar da shi, daga baya Allah ya sa shi a kurkuku dan ya ladabtar da shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi. Da ire-iren waɗannan misalan suna nan da yawa a Qur'ani. To shin idan an ce annabawa ma'asumai ne, me ake nufi? Shine wasu malaman suka ce laifuffukan nasu ƙanana ne ba manya ba, ba sa babban zunubi. To shi ma tattaunawa ce mai yawa ta ilimi. Kila wata rana idan bayani ya biyo da mu sai mu faɗaɗa, lokaci yanzu ya cin mana. Domin idan ka ce ƙananan laifi ne, kisan kai ma ƙaramin laifi ne? Wasu malaman sun ce ƙaramin laifi ne a haƙƙin Annabi Musa, tunda ba intentionally yayi ba, ba da gangan yayi ba. Da haka zai zama a baban qatlul khata'i ne, ba qatlul amdi ba. Kisa ne na kuskure, kamar kai ne ka ɗauki bulala dan kai wa ɗanka ladabi sai ka kashe shi, kisan kaso? Kaga wannan ba za a ce kai makashin rai ba ne ko kai nufin kisan kai. To da ire-iren wannan, da haka wasu malamai sai suka ce ƙananan zunubai ne ba manya ba. Ko da a zahiri zunubin laifi ne, idan aka kalli abubuwan da suka jawo laifin da ƙarinoni za su nuna maka ba babba ba ne ba. Domin shi laifi wani lokaci yana iya zamowa ƙarami duk da a zahiri babba ne, in an kalli me hanyoyin da aka yi shi da su. An gane ko? Masana ilmul jara'im, criminalities, sun san irin waɗannan abubuwa. Waɗansu malamai suka ce ba za ma a kira su da ƙaramin zunubi ba, sai dai a ce da su khilaful aula. To menene kuma khilaful aula? Suka ce khilaful aula shine abubuwa guda biyu duk ɗaya ne, amma yin ɗaya yafi ɗaya. An gane ko? Abubuwa biyun duka daidai ne, amma ɗayan yafi daidai. To su annabawa saboda girman su da darajar su a wajen Allah, idan suka yi wanda yake daidai sai Allah ya musu faɗa, domin girman su ya wuce su yi daidai, sai dai su yi me mafi daidai. Su girman su ya fi su yi mai kyau, sai dai su yi mai mafi kyau. Wannan shine khilaful aula. Bari in daɗa buga mana misali dan abin ya fito. Malamai suna da wata ƙa'ida da suke cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Yanzu ka je fadar sarki a matsayinka na wanda ba bafadi ba, ba dan fada ba, ko kai kana zaune akan titi a matsayinka na ba bafadi ba, ba dan fada ba, baka san al'adar gidan sarauta ba, sai sarki ya zo wucewa, ya zaka gaishe shi? In dai sarauta ce ta Kano sai dai ka tashi kai haka ko? To amma bafade bai isa yawa sarki haka ba. Ka taba ganin bafade ya gaida sarki da haka? Shi in yi haka sai a dake shi. Saboda me? Saboda shi na kusa ne, ya san girman sarki, ya san yadda ake gaida sarki. To su annabawa a wajen Allah ƴan ɗaki ne, ƴan gida ne. Da haka abin da kai in kai wanda kai ba ɗan gida ba, Za a yabe ka, su in sun yi sai a yi musu faɗa, ko kun wuce haka. Shi ba fada in yana so ya gaida sarki ko dan fada hakimai, zaka ga idan sarki ya zo wuce sai dai ya tsaya. Hakimai in sun zo su ba haka suke ba, sai dai ko a ƙasa ne su yi me, su rinka kwanta suna haka, to su gaisuwar su kenan. To da haka su annabawa duk abin da za a ɗauka kuskure ne suka yi, dani ne ko kai ne ko wani yayi, daidai muka yi. Amma su girman su ya wuce haka, in suka yi sai Allah ya musu faɗa, ku ba haka za ku yi ba, ko kun wuce wannan. Wannan shine abin da malamai suke nufi da khilaful aula. To shine a nan Imam al-Qurtubi ya ce wallazi jara minan nabi, wannan abin da annabi yayi na juyawa Abdullahi ibn Ummi Maktum kai da haɗe masa fuska da kallon wancan da sauransu, kana tarkal aula, ababin tarkul aula ne, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Walau humila ala sagiratin, Qurtubi ya ce da kuma za a ce ma ƙaramin zunubi ne, lam yab'ud, bai nesa ba a ilimi, malamai sun faɗa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ma duk ilimi ne zai tabbatar maka da shi, ba labarin garinku ba. Shi yasa yau na zaɓi in zo da tafsirin Qurtubi. Qurtubi ba malike ne, an san shi. Dan kar mi fatawa wani ya ji zafin fatawa ya ce ai mu ba malikiya ba ne. Wai rudin ƙwaƙwalwa ta kai yau har ana fatawa wani ya ce wai ba malikiya ba ne. Kan fa a haifi Maliku ana karatu. Yanzu duk ilimi ya dawo sai abin da Maliku ya faɗa. To gashi a malikiyan muka kawo wannan. Dan kan in kawo Ibn Kasir, za ku ga da Ibn Kasir nake zuwa, amma me yasa yau ban zo da Ibn Kasir ba? Kan in zo da shi a ce ai almajirin Ibn Taymiyyah ne, dama mukiya annabi ne. To Qurtubi ne yake faɗa wannan maganganun. Yace in ka ce ma ƙaramin zunubi ne ba fa kai laifi ba, ba nesa ba ne, saboda Qur'ani ya tabbatar wa da annabi zunubi. Ba ko wanda ya kai sanin annabi da girman annabi kamar wa Allah. Ubangiji ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Haka annabawa suna yin zunubi, Allah ya tabbatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce na gafarta maka na baya, na gafarta maka na gaba. To da haka dai abin da na faɗa mana a baya shi zan sake nanatawa, lalle mu lazumci ilimi. Addini ba na gani ana yi ba ne, addini ba gado ba ne, addini karatu ne da ilimi. Ba a garinmu kaza ake ba, ba mu a garinmu in ana yi kaza ake ba. Wai na ga wani wai yana raddi wai ga wata huɗuba da na yi, wai ai su malaman su ma in suka zo karanta irin waɗannan ayoyin ƙasa ƙasa ake da murya. Yanzu malamanka garinku sun fi Abubakar imani, sun fi Umar, sun fi Uthman. Gaya min ranar da Umar ya zo zai karanta wata aya makamanci wannan ya ƙasa da murya. Gaya min hadisi ko ayar da ta ce in an zo karanta ai ƙasa da murya. To shikenan garinku shi zai fasara Qur'ani? Al'adun garinku su za su fasara Qur'ani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana huɗuba idansa yana yin ja, jijiyoyin wuyansa suna tashi. Sahabbai suka ce muryarsa sama take kamar kwamandan yaƙi a filin daga. Da haka mai huɗuba in yana magana dole muryarsa ta ɗaga, ko aya zai ja dole muryarsa ta ɗaga, saboda wannan shine sunna, shine koyi da annabi. Kuma kana cewa wai kar a ɗaga murya wajen karanta Qur'ani, alhalin baka da aya ba hadisi, wai saboda aya ta biyo ta kan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma kai ka zo a masallacin unguwarku ka daɗa ganga, kana ta cimar rawa, ka hana mutane bacci, kuma kana kiran sunan Annabi. Ina ladabi a cikin wannan? To wannan shine son zuciya. Ba za ka ce jahilci ba ne, amma son zuciya. Abinda addini ya zo da shi a juya shi, amma a kirkira abubuwa na son kai kuma a yi musu rijista, kuma wai dole mutane sai sun bi su. Ba yadda za a yi addinin musulunci ya zama haka. Tsakaninmu da ku hujja ce, in mun ce kun ce a'a, littafi ya raba gaddama. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.